Ɗiyan sarakuna sun guda ai ta meranmu ta ɓaci ubana ni rama. An ka ce a hishe ta makaranta saboda tana ɓacin uban mutane. Abubakar ya ce kowa ta ɓace shi ya rama. Don ta san uwarta ba su da mulki, shi yasa a ba ta ɓacin. Suna na Rabi ɗan Fulani.
Malama Rabi, aƙalla yanzu kina shekara nawa a rayuwa a duniya?
Allah ya yarda, yanzu ina da.
Yanzu ke a da kin karatu?
Na yi karatu.
To ya kike ganin yanayin karatun da da na yanzu?
Kasa ɗari ma ba a samu ko rabi ba da na da.
Kamar ya?
Saboda na da karatun da firamare. Ba uwayenka ba su sai ma fensir, ba su sai ma littafi. Ko ka yi wanka gidanku, in ka tafi makaranta sai ka koma wanka. Ran Juma'a sai ka wanke kayan makaranta ka aje, sannan ka dawo gida. Akwai motar da ka ɗaukar mu kowane ofis ɗin mai anguwa. Yan shiya sai su taru, mota ta taho ta ɗauke mu ta kai mu firamare. In mun gama karatu za ta maishe mu inda ta ɗauke mu, kowa ya gidansu. Muka gama firamare shekara 4.
Lokacin shekara 4 ake?
Shekara 4 na firamare.
Ta kwana ce?
A'a, firamare ga ta nan Rima Rediyo.
Wace sunanta?
Magajin Rahi, yanzu aka ce mata Dako Infant.
Na'am, ok. Akwai wani suna da na ji ana yi miki. Rabi Atu.
Rabi Infant.
Ok. Me dalilin wannan sunan?
Makaranta adda suna Infant. Lokacin dai ina ganin kamar birnin ya fi kowa zama ƙarama wuri.
Na'am.
Wanda shekara 5 an ka sani.
Na'am. To da yake ke san lokacin da an ce jan mutane ake yi ana sa su da ƙarfi, kuna cikin waɗanda aka sa karatun boko da ƙarfi?
Wallahi ko ni ma da ƙarfi na, don saboda ni ɗaya ta ga ubana.
Na'am.
Lokacin an haifi ƙanina. Hakimin shiya mu ya rubuta sunana.
Na'am.
Ubana ya ce a'a, ni ɗaya ta a gare shi, don Allah ya yi hankuri, ya ce a'a, an riga an rubuta.
Na'am.
To, sai can mutum sai an ka ɗauke mu an ka kai. Da an ka kai mu, sai an ka tafi, uwayen ɗiya na kuka. Kowa an ka sa ɗa nai da ƙarfi yana kuka. Sai an ka faɗa ma Sarkin Musulmi Abubakar.
Na'am.
Sai ya ce to zai iya kukan talakawa. Duk cikin sarakunan da a Sokoto kowa ya kawo ɗa nai. Shi ya ba da Meramu. Sai Abubakar. Sarkin shanu ya ba da Bello da Badamasi da Liba da Audu ƙarami da Audu babba.
Na'am.
Magajin gari ya ba da Tambari da Ayashi.
Na'am.
Waziri ya ba da Abbas da Nana.
Na'am.
Modibbo Adama ta ba da Ladidi da Hanne. Tahida ya ba da Buza da Raba da Gayya da Yalwa.
Na'am.
Ne na kuma.
To ita da ke na ji ke ce Sardauna, eh.
Ya ba da Inno, ya ba da A'i.
Ok, lokacin Sardauna ne kenan. Na'am. Su waɗannan na Sardauna ya ba su, wa suke gare shi? Wa suke gare shi?
Iya ne na.
Su Inno da A'i.
Inno ita ka auren sarkin Wamban Daura. Ita ka auren Wamban Daura.
Na'am.
A'i ita ka auren Marafa ɗan Baba na.
Na'am. Ya yanayin jin daɗin karatunku na da, bambancin shi da na yanzu?
Jin daɗin karatunmu na da, ko an kasa 100 yanzu ko rabi babu.
Kamar ya?
Saboda ka ga in mun tafi firamare da safe, sai mun yi wanka. A ba mu ke, maza a ba su keke, mata a ba su gero. Muna turawa.
Me dalilin hakan?
Saboda mu motsa jininmu.
Na'am.
Lokacin Turawa na.
Na'am.
To, kuma sai an dafa mana abinci wurin. In an dafa nama, saboda muna ƙananan yara, sai an sabon bokiti aka sa da kowa a kulu da ice. Ana daka naman bayan an dafa shi, wai za mu iya ci.
Ce kun samu gata.
Alewa. Su Sardauna da su Sarkin Musulmi da sarakunan mu dai Sokoto duk zuwa aka yi. A kai mana alewa da irin ta 'yan kudu, a kai mana mazarƙwaila, a kai mana tumatur, a kai mana gyaɗa. Duk haka dai in sahiya ta yi sai sarakuna sun zo sun kai mana. Mu ji daɗi mu zauna.
Wannan lokacin mulki da yake kin ce Sardauna, gwamna gare mu ko menene a jihar Sokoto?
Gwamna Bature na lokacin ko?
Wannan kamar kina tambaya ta ne.
Kamar Bature na.
A gwamna.
Da Razan na da DO.
Na'am. Mulkin suna soja ne ko farar hula?
Turawa na.
Sojoji kaki gare su ko farar hula ne?
Farar hula na dai, ba su da kaki.
Lokacin kuma Sardauna da ransa.
Tsohon gidan gwamna na a gidansu.
Na'am. To, kamar yadda kika ce, yanzu da wa da wa kika yi karatu da su waɗanda a duniya ko a jiha ko a nan jihar Sokoto idan an faɗe su za a ji su, waɗanda manyan mutane waɗanda kuka yi karatu da su, waɗanda idan sun kaji sun tabbatar da wannan muna hira da Rabi Infant?
Akwai Rabi Bada.
Na'am.
Akwai Yalwa Sidi Mamman.
Sidi Mamman Asarka? Na'am.
Akwai Buja.
Na'am.
Akwai Raba.
Na'am.
Akwai Gayya.
Na'am.
Akwai Saidu Bungudu.
Na'am.
Akwai Ya Ada Bungudu.
Haka.
Akwai Nana Bidda.
Na'am.
Akwai Balaraba Sokoto. Akwai Mana na Baba.
Na'am. To da yake kice ki karatu tare da ɗiyan marigayi Sardauna, Allah ya ji ƙanshi. Tare aji guda kuke ko ya zamantakewa ku take da su a matsayin su kuma ɗiyan sarauta, dangane da in an ce sarauta kawai akwai wasu, akwai ana bambanta irin dai wanga yanayi da muke na yanzu, da an ce sarauta ya kuke zamantakewa da su? Shin ajin ku guda da su kuma ya zamantakewa ku take da su?
Da ajin mu guda kuma zamantakewa mu lahiya lau har mun karatu.
Za ki iya mana bayani zamantakewa ko a matsayin su su ɗiyan sarakuna ko ɗiyan talakawa?
Ɗiyan sarakuna, saboda da ai ta mu ta ɓaci ubana ne rama. An ka ce a mai a hishe ta makaranta saboda tana ɓacin uban mutane. Abubakar ya ce kowa ta ɓace shi ya rama. Don ta san uwarta ba su da mulki, shi yasa a ba ta ɗakin ta uba don ka ta ubanta.
To mun ji wannan, Malama Rabi'atu Infant. To idan muka tafo ta fannin zamantakewa, misali mu ce aure, ya kika ganin auren bambancin da da yanzu?
Aure kam akwai bambanci ƙwarai da gaske ko yanzu.
Kamar ya?
Saboda da yarinya ma kila ba ta sanya miji aka wanke ta a kai.
Na'am.
Sannan da uban yarinya ya mata miji ko uwa ta nuna tana son a auri yaro, za a yi. Da ɗan aboki ta ko ɗan uwa ana yi.
Na'am.
Sannan an kai in an ce ga mijin yarinya, to ko tana ƙarama in Allah ya yarda duk da aboki ne ta gani za ta tsayawa.
Akasin yanzu.
Gudu za ta yi.
Na'am.
Balle ta tsaya ta yi hira, ba a hira lokacin. Iyaka dai ka ce kana son yarinya sai a wanke kawai a kai ma. Amma babu wani hira da mata da miji. Ba a zuwa a yi hira.
To ta fannin kayayyaki, irin har kayayyakin da ake kawo na sawa da na kayan ɗaki, ya yanayin bambancin yanzu da da?
To na da ɗin da dama dai ana yi, ba amma ba a wuce wani a kai mai turmi biyu ko turmi uku, kuma ba a kai akwatin ne, sannan babu akwatin ne. Sai dai da babba.
To ta fannin abinci fa, ya kuka ganin bambancin abinci yanzu da yake in kin taɓa da kika ce min baki faɗi akasin yanzu abin da ke tafiya a yanzu. To ta fannin abinci fa, za ki ga yanzu idan aka ce 'yan mata ne yanzu an ce ki yi abinci dole sai an haɗo miki kalolin Maggi. To ku ya yanayin abincin ku yake a da?
Wanda daddawa ɗaya ta muka samu yawa da kayan yaji a daka.
Na'am.
Babu Maggi.
To tana daɗi?
A daɗi.
Kamar ya?
Na an ka aza tukunyar miya tun da azuhur. Tun ana sa mata wuta da yawa har a kai a cire a barta da ice guda. Tana ci sannu sannu haka har a kwashe tuwo. In ka sha ta gobe sai ka dawo.
Kamar ya sai na dawo?
Wallahi ta saboda daddawa ta kama ga kayan yaji.
Babu magi, miyan magin ma yanzu wani in yi ta ko kwano an ka wanke da kasan ka riƙa ɗanyen kifi.
Kamar ya ɗayan kifi?
Ƙari wani bai iya girki ba.
To ke yanzu idan aka haɗa ki da budurwa yanzu kina iya jiya da ita kika gani?
Wallahi ko gidan gwamna ina kai miya ko ban sa nama ba.
Yanzu haka?
Yanzu haka.
To malama Rabi, mu dawo ta fannin gwamnati. A lokacin da za mu ga ko mu da muna ƙanana, in gwamna zai hita za a ga 'yan hidda 'yan makaranta da tutoci suna koya, yanayin naku yake?
To, ni dai lokacin ban san gwamnoni ba.
Kina ƙarama kenan?
Ina ƙarama. Amma dai muna GGC, ko ba a sa Argungu muna zuwa.
Kai ku ake yi?
Ana daka mana hura a cika ƙorai da dunƙulen dawo, an tafi can a kai mu firamare nan ta Argungu sai mu zauna, sai nono a dama kowa ya sha. Sannan mu tafi bakin ruwa tare da wasu turawan. In muka tafi bakin ruwa an ka gama su, sai a kai mu gidan sarkin Argungu. Ko da muka zuwa an haɗa mana soyayyen kifi mu zauna mu ci. Mun yi makaranta ga iyaye da ba'u da.
Shi sarkin Argungu ne?
Eh.
To za ki iya faɗa mana sunan shi, kina iya tuna sunan waye ne lokacin?
Muhammadu Mera.
Ok, shi ne asalin Muhammadu Mera.
Eh.
Kin yi karatu tare da ɗayan shi kenan?
Ba'u da Tuni.
Da Ba'u da Tuni. Na'am. Lokacin da ana haɗe Sokoto da Kebbi da Zamfara?
Eh, duk da wurin haɗe ake.
Na'am.
'Yan Gusau, 'yan Gusau, 'yan Tsafe, 'yan Kwatarkwashi, 'yan Zurmi.
Yanzu Malama Rabi, kin ce kin yi karatu, ina karatun ki ya tsaya?
Karatu na ya tafi a tun yanzu babu idanu, amma duk da haka manyan rubutu na yana iya karanta.
To ta fannin wanga yare na don aka cewa Bature ha Turanci. Dan ganin cewa Turawa sun karanta shi ku.
Turawa sun ka karanta shi mu, amma duk Turawan yawancin su duk Hausa suka yi mana, don ina da uwaye cikin Turawa.
Kamar ya uwaye su wanda na haife ki ba?
Ina da Mace Bobis.
Bobis.
Mace Bobis ita adda infant.
Na'am.
Lokacin nan ni sati ban da lafiya ban tafi makaranta ba. Ta taho ta kama har da uwata tun da ta kai ta ga ofis da hakimin shi mu Baban Ladi. Ta ƙarshe an maharin ta ɗauke ni ban kai GGC ba, ta mai san GGC, sai dai motar da za ta ɗaukar yara da safe ta taho da ni, an ka gama kuma ta koma da ni GGC. To ita kuma baturiyar da a GGC, Mrs. Clark. Ita kuma uwata ta ɗauke ni.
Na'am. Kamar ya uwa, kuma ga uwarki kuma ki ce kina da wata uwa.
To sun ka gaishe ni kamar uwa, ko hutu an ka kai ni ban zuwa hutu, ga uwata da ranta. Amma ban zuwa hutu.
Kina jin Turawa.
Babana ya rasu. Na ka zama wurin Modibbo Sa'a.
Ki ce
Sa'a Tambuwal.
Kin samu gata kenan. To da yake akwai ko a nan Sokoto akwai Modibo Adama Road. Wace kuma kin cikin maganar mu da a baya kin ce Modibo Adama. Wace ce Modibo Adama? Lokacin da take ita wa take gare ki, kuma malama ce ko?
Malamin mu ta karanta ce mu.
Na'am.
Modibbo Adama da Modibbo Bello da Modibbo Muna.
Na'am. Su duk baƙaƙen fata ne?
Eh.
Na'am.
Modibbo Yar Buga.
Na'am.
Sun ka karanta ce mu nan firamare.
Na'am. To yanzu ke da mina na kawo matsala har ya zan baki wuce gaba da ci gaba da karatun ki ba? Me kawo miki wannan tsaiko?
Lokacin ana duhun kai. Ana uwata da ta riƙe ni, ita ba ta yarda in je in yi aiki ba ko in wuce makaranta.
Na'am. Kin ƙare secondary school?
GGC ba.
Kin ƙare ta?
Shekara 6 na sannan.
Na'am. Ita
Bayan mun hita an kamar bakwai.
To ita firamare fa lokacin?
Shekara 4 ta.
To daga secondary nan ana ci gaba ko aiki ake nema?
Wasu duk sun ci gaba. Waɗanda amma duk dai yawancin mu ina ganin da wuya waɗanda sun ka ci gaba da.
Malama Rabi, kin ce kin yi karatu GGC. Ya zaman ki da yake kin mana bayanin firamare, ya zaman ki GGC ya kasance?
Na je hutu, na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Kamar ya?
Saboda ina da uwata na da rai, ubana dai ya rasu. Amma ko hutu ban tahowa. Baturiyar makarantar na Mrs. Clark ita ta ɗauke ni kamar ita ta haife ni. Ba ta bari na in kai hutu, sai dai in zauna inda Modibbo Sa'a Tambuwal tare da jikanyarsa a jiki. To an kai hutu duk yawan BBC ne ɗaya a ciki. To, kaga ana mana hura, akwai masu dafa mana hura. Rana, kowa a dama a bashi. Tuwon marece, tuwon sahe ana yi mana. Na marece, na dare ana yi mana. Kuma ran Juma'a ana dafa mana manyan bakwa na kifi. Masu baƙin kifi miyar su daban, masu farin kifi miyar su daban. Ran Lahadi ana yanka mana kaji. Kawo mana dama a rake da su lemu. Ta Attanin nama, ran Talata ƙoda, ran Laraba anta.
Mun ji daɗi kenan.
In za a hutu, 'yan garuruwa su aka ka, akwai mai mana biredi don cikin makaranta. A yi biredi, an kai biredi, a kawo babban kilishi. Kowane 'yan gari nesa sai a dunƙule nama, a dunƙule kilishi da jarida, a dunƙule biredi, masu tafiya nesa a ba su. To, in za a kai su, ba a sakin yarinya ta tafi ita ɗai ta tari mota. Sai dai baturiyar ta rubuta takarda ta aika ma sarkin musulmi. Shi ko sarkin musulmi ya sa jekada ne ya ɗauki yaran garin ya kai su can.
Lokacin wani na sarkin musulmi? Wani na sarkin musulmi lokacin?
Abubakar.
Na'am.
Ya sa jeka yaro ne da ambulan ɗin gana baturiya ya sa hannu ta sa hannu. Ga yaran nan za a kai. In an ka kai su ga sarkin garin su ko hakimin garin su, shi ko shi zai ba da yara ne su rarraba kowa a kai shi gidansu.
Na'am.
Ba a sakin yara haka ne.
Haka. Na'am. To wani kira gare ki ga matasa masu tasowa yanzu don ganin cewa sun tashi sun yi karatu don ganin cewa sun yi koyi da ire-iren ku?
Rayuwar yanzu ba irin ta bori ta ba, ko ka ba da magana ba ji za a yi.
Kamar ya?
Kuɗi sun buɗe ma yara ido yanzu.
Kamar ya?
Yarinya na hita yawo ta yi hira da saurayi ya ba ta kuɗi a sai mata waya. Yana ɗaya da irin namu da ko kwabo an ka baka sai ka kai shi gidanku ko a tambaye ka ina ka samu.
Shawara gare su 'yan mata.
A ba su shawara. Don Allah don Annabi su ji tsoron Allah. Kowa wanda Allah ya ƙaddara ya san dai zai mutu. Don haka ku fita batun samari yanzu riƙe ku na suka gaban za da wasu. Saboda haka ga cuta ta yi yawa ga duniya, bori babu ta. Amma yanzu ga ta nan ko ina, wanga ciwo yau, wanga ciwo gobe, wanga ciwo jibi. Kuma ka ɗauko saurayin nan da ya baka ciwon nan bai kula da kai, sai dai ka kai ma uwayenka. Allah don Annabin Allah su kiyaye. Su yi amfani da umarnin uwayensu, da umarnin malamansu na makaranta. Kowa na son ya gama lafiya.
Haka.